إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Talata ko? Muna Litinin ne yau? Muna Litinin 20 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 9 ga watan uku shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila cikin garin Kano. A cikin wannan wata na Ramadan mai albarka muke karanta Ƙur'ani don neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A jiya muna dai cikin Suratun Ɗaha. A jiya mun tsaya kan ayata 98, yau za mu ɗora kan ayata 99. Wani ɗan uwa ya rubuto tambaya da ta shafi karatun jiya, maganar cewa wato ainihin 40 laila, Annabi Musa da ya tafi miƙati, wato kwana 30, muka ce da ya je ya asuwaki, sababin haka aka ƙara mashi kwana 10, ya zama ya yi 40 laila, kwana 40 kenan. To shi tambayar da yake, wai kwanakin suna da wata fa'ida ne? Eh malam, ina son ƙarin bayani game da kwana 40 wato da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma, shine 40 laila. To ni dai nan da muke bi ta tafsirin Ibn Kasir, an gaya mana ne cikin abubuwa Nabi Musa da aka umarce shi yi, ya tafi ya miƙati, wato ya je ya gana da Ubangijinsa a cikin kwana, za shi kwana 30 sannan ya gana da shi. To da ya je ɗin kuma abin da ya faru ya faru, aka ƙara mashi kwana 10. Ya wannan kwanaki a matsayin umarni ga Allah, kuma ya je ya karɓo wannan saƙo da aka bashi a Taura da kuma samun damar magana da Ubangiji kai tsaye. Wannan shi muka sami bayani dai Alƙur'ani abin da aka yi kenan. Amma cewa rana kwanaki 40 ɗin suna da wani tasiri ko ta fa'ida, ko kuma kai ma yanzu za ka kwashi kwana 40 ka tai kai ta wata ibada ko azumi ko ka ƙaurace ma mutane, babu wannan. Wancan Annabi Musa ka umarta. A duk abin da za mu yi na ibada muna koyo ne ƙarƙashin koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba abin da Musa alaihi salam ya yi ko Annabi Nuhu ko waɗannan manzanni ba. Duk abin da za mu yi na ibada za mu yi ne yadda manzo ya koya mana, tunda da shi aka ce mu yi koyi. Su abin da aka ce mu yi imani da su da duk abin da ya shafe su na saƙo da bayani Alƙur'ani da ya ba mu, mai imani da wannan. Amma a ce da wasu kwana 40 Kai ma za ka je ka ware ka wani abu, ni ban san wani abu akan wannan ba. Wallahu a'lam. Na'am, karanto mana Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, kazalika naqussu alaika min anba'i ma qad sabaq. Kamar haka muke baka labarin wato ƙissoshi na abin da wato min anba'i ma qad sabaq, na labarai da suka gabata na annabawa. Kamar haka muke baka wato labari na gashi mun jiyo labarin Annabi Musa can baya, mun ji na annabawa daban-daban. To shine nan Allah ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Haka nan muke baka kissoshi da labarai na abin da labaran ababen da suka gabata. Wa qad atainaka min ladunna dhikra. Haƙiƙa mun baka ambato, shine Alqur'ani, a matsayin saƙo da baiwa da ni'ima da aka yi ma manzo, min ladunna, daga gare mu. Man a'rada anhu, wanda duk ya bijire ma shi Alqur'ani, fa innahu yahmil yawmal qiyamati wizra, lallai zai ɗauki nauyi na zunubi ranar alkiyama a karan kanshi kenan, tunda ya bijire ma Qur'ani. Khalidina fihi, kuma zai dawwama cikin wannan zunubin. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Wato ranar alkiyama su wanda duk suka bijire ma Qur'ani, suka fanɗare masa, bayan za su dawwama cikin zunubi, to ya munana wato wannan kaya na nauyi na zunubi da suka ɗauka. Ai wasa alahum yawmal qiyamati himlan. Himlan shine nauyin kayan zunubi ɗin. Sa'a ya munana, lahum yawmal qiyamati, a ranar alkiyama nauyi na zunubi ya girmama a gare su, tunda nauyi ne. Duk wanda ya bijire ma Qur'ani, kowa ya san makomarsa. Qur'ani an saukar da shi don a karanta, a yi aiki da shi, a ɗabbaka shi a rayuwa. Wanda ya bijire mai ya mutu a haka, makomar shi ita ce wuta. Allah ka tsare mu. Ibn Kasir yake cewa wato Allah maɗaukaki na faɗa ma manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama qassasna alayka khabara Musa wa ma jara lahu ma'a Fir'auna wa junudihi alal jaliyyati wal amr al waqi, kadhalika naqussu alayka al akhbar al madiya kama waqa'at min ghairi ziyadatin wala naqsin. Yace kamar yadda muka baka kissa ta Musa, labarinsa da abin da ya gudana tsakaninsa da Fir'auna da rundunarsa, ƙarara duk aka yi ma annabi bayanin wannan kissa. Ba zamaninsa aka yi Fir'auna ba da Musa, amma aka Allah duk ya ba shi labari, mu ma muka karanta. To sai ya ce kazalika naqussu alayka al-akhbar al-madiya, haka nan muke baka labarai na kissoshi wanda suka gabata, kama waqad min ghairi ziyadatin, kamar yadda suka auku labaran, ba ƙari, wala naqsin, kuma babu rage. Yadda abin ya faru haka ake ba annabi labari na Adawa, Samudawa, Annabi Ibrahim da mutanensa, duk Annabi Ludu da mutanensa, Annabi Nuhu, gwagwarmayar da ya sha, duk aka ba annabi wannan labari. Me yasa? Dan a ɗebe masa kewa, dan ya sani cewa duk abin da zai faru a gare shi na ƙalubale da kafiran zamaninsa, abin da za su yi masa, ya haƙuri. Kafinsa ga wasu manzannin su ma sun gamu da irin wannan ƙalubalen. Sai Allah ya ce wa qad atainaka min ladunna zikira, haƙiƙa mun ba mu ambato na musamman, mun baka ambato na musamman daga gare mu. Wa huwa alqur'anul azim, shine alqur'ani mai girma, allazi la ya'tihi al-batilu, Min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Cikin suratul Fussilat kenan. Allah ya ce shi Qur'ani la yatihi al-batil min bayni yadayhi, ƙarya ba ta zuwa ta gaba gare shi, wala min khalfihi, haka nan ta bayan sama ba ta zuwa. Tanzilun, saukakke ne, min hakimin hamid, daga mai hikima abin yabo sha yabo, Allah Maɗaukaki kenan. Kun ga Ƙur'ani, wannan magana ta Allah cewa an kare shi gaba da baya. Allah ya tsara Ƙur'ani tun da aka saukar da shi har yau, ba wanda isa ya ƙara komai a cikinsa ko ya rage. Ka duba dai alarammomi, an zo ana darasi, harafi, wasali, in Alaramma ya manta sai an tuna mashi, wuri kaza ba a sa wasali ba, wuri kaza akwai wani harafi. Duka Allah ya ba su sun haddace, sun riƙe, saboda yadda Allah ya tsara Ƙur'ani. Tanzilan ko tanzilun min hakimin hamid. Wannan Ƙur'ani, yan uwa, da Allah ya saukar, ashe ba fa an saukar mana shine kawai don mu karanta ba, kamar theory, littattafai kawai wanda ake karanta yanzu na tarihi, ka karanta don ɗebe kewa, don ɗebe rashin daɗin zama. Ƙur'ani shi ba haka yake ba. A'a, Ƙur'ani saukar da shi akwai hikima, shine a karanta shi, a yi aiki da shi. Wannan shine ya muke buƙata, mu canza tsarinmu na rayuwa, mu daina ɗaukar musulunci kamar kawai al'ada ne. Al'ada shine abin da ka tashi wuri ana yi, shikenan kai ma ka tashi haka. Na tashi a arewacin Najeriya, duk musulmi ne, ana sallah, ana azumi, shikenan ina yin waɗannan ba tare da abin da ke cikinsu ba. Kana sallah ba ta hana ka ƙarya ba, kana sallah ba ta hana ka cin amana ba, kana sallah ba ta hana ka yaudara ba, ba ta hana ka duk waɗannan abubuwa. Sallah ka to wannan sallah ce ta al'ada kawai, ka tashi inda ake shi kenan. Wannan shine irin mutanen nan da duk aka yi musu aka rusa su, mutanen Lebanon, Palestine, nan kasto su Algeria, su Tunisia, musulmi ne, garuruwa ne na musulmi, ƙasashe na musulmi, amma sai musuluncin ya zama kawai suna. A aikace sai ka gana fama da yawa. Musulmi ne a waɗannan garuruwa, amma sai ya zama cewa abin da suke su musulmin babu tasirin musulunci. Al'adunsu irin al'adu na Turawa, Turawa na Faransa, ƙasashen da Faransa ta rena, Turawa na Ingila inda Ingilan ta rena, Turawa na Rasha inda haka dai. To wannan ya kamata mu aje, yan uwa. Ƙur'ani an sauka mana shine don mu karanta shi, mai aiki da shi. Ga abin da Allah ya ce: wa man a'rada anhu, wanda duk ya bijire ma Qur'ani, ai kazzaba bihi wa arada anhu, wa arada an ittiba'ihi amran wa talaban. Wanda ya bijire ma Qur'ani ta wajen ko ya ƙaryata Qur'ani, ko kuma ya bijire masa ta wajen ƙin bin aikin umarninsa ne yi ko ya bari, inda ake nema ya yi baya yi, inda aka ce bari ya ƙi bari. Wabtagal huda min ghairihi, mutum ya riƙa neman shiriya a wani wurin, wato wani Ƙur'ani. Tsarin rayuwarka da wani wayewarka ka ɗauka ba cikin Ƙur'ani za a same ta ba. Wannan rayuwar ta duniyan nan, gani kake su Turawa da su ne technology ke hannunsu da kimiyya da fasaha, to kamar ma su ne za su tsara mana rayuwa. Ga Ƙur'ani a gabanka, komai amma bayaninsa. To wannan ya ce shi ne bijire ma Ƙur'ani. Fa inna Allaha yudhilluhu wa yahdihi ila sawa'il jahim. Duk wanda ya juya ma Ƙur'ani baya, ya bijire masa, baya aiki da haninsa da umarninsa, to lallai wannan ya ɓace. Wato fa inna Allaha yudhilluhu, Allah zai ɓatar da shi, sannan wa yahdihi ila sawa'il jahim, ya shiryar da shi zuwa tsakiyar jahannama, wutar jahim. Dan zai ta aiki ne irin aikin da zai kai shi wuta. Ba abin da zai raba ka aiki na saƙo da aikin kafirci da na munafunci sai imani da aiki da Ƙur'ani, ka zama kana ayyuka na ƙwarai bayan imanin, yadda Ƙur'ani yake ta zuwa da wannan. Kaga sai yake gaya mana, shi yasa sai Allah ya ce man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Duk wanda ya kangare ma Qur'ani, ya bijire masa, to lallai zai zo da nauyin zunubinsa gobe kiyama. Himlu, alhimlu asalin kalma ce ta irin kayan raƙumi wanda ake mashi lodi a ɗora mashi yana ta yaushe ake ce ma himlu ba'ir.
Wanda dan aka sauke kaya ne dukiya mai yawa, in ya ɗauko kaya irin wannan, saboda raƙumi yana ɗauka kaya da yawa. To haka bawa zai ɗauki nauyin zunubinsa irin himili, wato tawaga tawaga, ɗirki ɗirki, zo da shi gobe kiyama, tunda ya fanɗare ma Ƙur'ani. A wata Allah yake cewa wa man yakfur bihi fa innal wato wa man yakfur bihi min al ahzabi fannaru maw'iduhu. Wanda duk ƙungiyoyi na kafirci da suka kafirce ma Qur'ani, Allah ya ce fannaru mau'iduhu. Wannan ƙungiyoyin ire-iren su makomarsu shine mau'idu, wato wuta ita ce alƙawari kawai. Abin da ke gabansu wuta za su shiga, Allah ka tsare mu. Ƙungiyar Yahudawa, ƙungiyar Kiristoci, ƙungiyar wanda suke yan wato gaba ɗaya ma ba su yarda da Allah ba, da addinan nan daban-daban yau da suna nan ba iyaka, dukkan su wuta za su je. Wa haza amun fi kulli man ballaghahu alquran, man ballaghahu alquran min al-arabi wal ajami, Ahlul kitabi wa ghairihim. Wannan kira ne da aka yan uwa gaba ɗaya, ya shafi wato wanda duk ƙur'ani ya isan mashi, saƙon ya je mashi, bai karɓe shi ba, bai imani da shi ba, Larabawa ne ko ajamawa irin mu ko Ahlul kitabi ne da ma wasu su kakkab da su ake. Domin Allah cewa yi li'unzirakum bihi wa man bala, domin an maku gargaɗi da shi ku Larabawa da kuke gabana, wa man balaga, da kuma wanda Qur'ani ya isa mashi, kamar mu yanzu Qur'ani ya iso mana, saƙon musulunci ya zo, to dukkan ma'ana mana gargaɗi da mu nisanci saba ma Allah kenan. Saboda haka yan uwa, ayan nan tana da abin nan firgici mai yawan gaske. In dai mun ɗauka Ƙur'ani sai an karanta shi, an fahimta, an aiki da shi. Da yawa yadda musulmi suke hannun riga da aiki da Ƙur'ani duk ta ɓangarori daban-daban, ɓangaren aƙida, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala, zamantakewa, shari'a, duk za ka ga Ƙur'ani bijire mashi yau ya zama ruwan dare. Allah ka tsaye mu. Saboda haka akwai buƙatar mu sani shi Ƙur'ani, wa kullu man balaghahu alquran wa huwa nadhirun lahu wada'in. Duk wanda Ƙur'ani ya isan masa, saƙonsa ya isa gare shi, to fa ya zama shi ake magargaɗi. Wa man ittaba'ahu hudiya, wa man khalafahu wa rada anhu dhalla wa shaqiya fi dunya. Duk wanda ya bi Qur'ani to hudiya, Allah wato za a shirye da shi. Wannan haka ne, zaka ga duk wanda ya ƙuriƙi Qur'ani, yana karanta shi, yana fahimta shi, yana aiki da shi, to Allah ko zai shirye da shi a komai, a ɓangare na duk wanda ake rayuwa na aƙidar shi za ta yi kyau, ibadar shi za ta yi kyau, mu'amalar shi da bayi za ta yi kyau. Za ka ga ba ruwan shi da zalunci na taɓa haƙoƙin al'umma. Shi yasa wanda duk ya karanta Ƙur'ani ya bi shi, to zai sami shiriya. Wanda kuma ya saba ma Ƙur'ani ya bijire mashi, zalla, wannan kuma zai ɓata, wa shaqiya, zai taɓe, fi duniya, a nan duniya. Sannan wannan mau'iduhu yawmal qiyama, wuta kuma ta zama ita ce makomarsa, alkawarin da aka yi mai kenan. Saboda gashi nan abin da muka ji, wani haza qala man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wuzra khalidina fihi. Za su dawama, sai ka ce fihi, ba wai fiha ba, cikin shi zunubin da suka kwasa ɗin, dan zunubin ne zai kai su wuta, da kuma an je wutar shi kenan za a dawama dan an bijire ma Qur'ani. Yasa ƴan uwa mu dawo mu riƙe Qur'ani. Ƴaƴanmu kar mu yadda wannan yayin boko ɗin da ake yi, ba ce kar a karanta boko ba, ilimi ne na sana'a, wanda za a yi don yara su sami abin yi, sami sana'a. Amma kar ka ɗauka boko kaɗai shine za ka sa yaranka a gaba. Ba Ƙur'ani, ba sunna, ba sanin ayyuka na magabata, wannan halaka ce. Za ka halaka 'ya'yanka, kuma gobe sababin su kai ma za ka ɗanɗana kuɗa ka. Allah Maɗaukaki yake cewa wasa alahum yawmal qiyamati himla, wato ainihin ya munana wannan kaya mai nauyi na zunubi da za su ɗauka gobe alkiyama. Bisa himlu kenan, hamluhu, himluhu ko wuzuran ko wancan wuzuran shine, ai wuzuran shine kayan zunubi, shine wuzur. Himlu ko to kuskuren baki ne. Inda aka ce fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wuzran, yana ce himlan, wuzran shine al-zambu kenan wal ithm. Al-himlu kuma nauyin kayan shi zunubi din.
Aya ta biyu kenan. Na mai Allah ya ce?
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Barakallahu fik. Allah madaukake ce yawma yunfakhu fi suri, wace rana ce wanda su wancan za su shiga, wato ranar kiyama, ranar da za su zo wanda suka bijire ma Qur'ani za su ɗauko zunubin su kaya kaya. To wani rana ce? Yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, busa ta biyu kenan. Wa nashurul mujrimina yawma izin zurqa, mu tashi mujrimai kafirai kenan a wannan rana zurqan, idanunsu suna wato jajawun, wato jajaye jajawur. Eh, Allah ya ce ya takhafatuna bainahum in labistum illa ashara, sai su riƙa raɗa tsakaninsu su mujirmai ɗin wanda za a zo ranar an busa an zo da su, ga nauyin zunubi, idanu ya kaɗa ya jawur kamar bula saboda abin da ke gabansu na azaba. Ya takhafatuna bainahum, sai su riƙa raɗa a tsakankaninsu, illa bistum illa ashara, ai ba mu zauna ba, ba ku zauna ba, ba mu zauna ba a wannan duniyar ko a kabari sai 'yan kwanaki guda 10 kawai. Allah ya ce nahanu a'lamu bima yaqulun, mu ne muka fi sanin abin da suke faɗi. Iz yaqulu amsaluhum tariqatan in labistum illa yawma, domin wato iz yaqulu amsaluhum, wanda ya fi su hankali a cikin su shi yana cewa wato ainihin in labistum illa yawma, ba ku zauna ba sai faɗan kwana, kwana ne yini ɗaya ne kawai. Su wawayen za su ce ai duk ma daɗewar da muka bai fi kwana 10 ba. To mai fi hankali hankali cikin zai ce ai ba a ma kai 10 ba, bai fi yini ɗaya ba. To wannan ayoyi yan uwa su ma duk bayani ne na kiyama. Yana daga cikin abin da yau imani da ranar kiyama da abin da zai faru ranar kiyamar yake karanci a cikin zukatan bayi. Kamar rashin yadda da tashin kiyama da abin da zai faru shine zai sa mutum ya shantake, ya taka tobara, yana ɓaramɓarama, yana shirme, domin yana jin kamar ba wata rana da za a tashi. To sai Allah yake cewa ranar da za a yi busa, ya zo a cikin hadisi, wato ainihin hadisi ya inganta, hadisi Abu Huraira, annahu wato yake cewa annahu qarnun azimun, wani ƙaho ne mai girma, a da'iratu minhu a bi qadri samawati wal ard, faɗin girman shi da'irar shi kamar sama da ƙasa nan haka ƙahon yake. Yin fahu fihi Israfilu alaihi salam, wato Israfilu shine zai busa a cikin ƙahon. Har ma ya zo a wani hadisin cewa kaifa an amu wa sahibul qarni qali qadil taqamal qarna wa hatta jabhatuhum, wato wa hana jabhatuhum. Annabi ke cewa wai yaya zan yi cewa kamar ina cikin wata ni'ima da jin daɗi, ta yaya ma bayan mala'ikan da zai busa ƙaho ya riga ya sa ƙahon a bakinsa, ya ma sunkuya, jira kawai yake lokaci a bashi umarni. Mana tashin kiyama ba makawa tana nan za ta zo. Shi wanda zai busa ainihin ta farko da kuma na biyu, to shi na farkon ne da zai duk a mace ya riga ya ma kama ƙahon, ya ma sunkuya, busawa zai yi, jiran umarni kawai yake. Ya ce wantazar an yi uzana lahu, yana jira ne kawai a bashi umarni. Ya Rasulallah, kaifa naqul? Qala qulu hasbunallahu wa ni'mal wakili, ala Allah tawakkalna. To wannan hadisin ya gabata a can cikin Suratul An'am, ƙarin bayani akan takharijin sa. Hadisi ne bai da matsala. Wato sai sahabbai suka ce to ya za mu ce yanzu ya Rasulallah, tun da gashi mai busa ma ya riga ya kama ƙaho, jira kawai yake. Sai annabi ya ce ku riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Allah hasbunallah, Allah ya isa mana ko Eh, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh, wato ni'mal wakil ya wato ya ainihin ya wato ya wadata, ni'mal wakil, madalla ko madalla da Allah ya zama shine wakilin bawa. Allah shine wakilin ka, kenan ka more. Alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Ana ka dogara da Allah a rayuwarka, ka dogara da wani wanda ba zai iya maka komai ba. Kenan mun bi Allah, mun bi dokokinsa, mun dogara da shi, to wannan rana sai ta zo mana da kyau. Allah ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Za mu tashi mujrimai, kafirai kenan, a wannan ranar idanunsu sun yi jawur. Zarq shine kala irin ta kore. Idan mutum ya shiga yanayi na wahala, idan shi yakan yi kamar bula wani lokacin, ya jawur saboda azaba, saboda wahala. To shine Allah ya ce mujrimai a wannan ranar idanunsu za mu tashe su, idanunsu sun yi jawur kenan. A wannan lokacin yanayi ne mara daɗi. Sai waninsu daga cikinsu sai ya ce, wato ainihin a lokacin, wato ya takhafatuna bainahum, sai su riƙa raɗa tsakaninsu. Lokacin raɗa da ba ta da amfani ne ya kamata ku riƙa raɗa: ya za mu bi Allah, ya za mu daina ayyukan saƙo, ya za mu bi manzo, ya za mu bi ƙur'ani? Ku riƙa raɗa, kuna tattaunawa, kuna mitin yadda za a bi Allah da manzo. Ba a can ba, waccan raɗa ta can da kuskus ba ta da wani amfani, ta nadama ce. Ya takhafatuna bainahum illa bistum illa ashara. Azaba ta yawa ga ta nan ta tashin kiyama, kafin fa a je a shiga wutar kenan za su gamu da wannan, sai su riƙa wannan tattaunawan. Ai ba mu da ai rayuwar nan ta duniya, wato fidarar duniya, wato zaman su na gidan duniya kenan, da qad kana lubthukum fiha qalilan asharata ayyamin aw nahwiha. An zaman da kuke a wannan duniyan wasu 'yan kwanaki ne kaɗan, guda 10 kwanakin ko kuma ma makamantansu. To daga nan sai Allah ya ce masu nahanu a'lamu bima yaqulu. Allah ya ba mu labari, Allah ce mu muka fi sanin abin da suke faɗi, me suke faɗi ɗin. Ai halu tana, wato tanajihim bainahum, gagganawar da suke yi ranar da gana ba ta da wani amfani. Ranar tashin kiyama nadama a wannan ranar ba ta da amfani, domin za a yi ta nadama ɗin nan wai maganar ba su daɗe ba kenan, rashin daɗewarsu suna nema su na hujja ce ko balle su yi aiki na gari kenan ko. To haka ne ba su daɗan ba. Wani ya yi shekara 50, wani ma ya fara furfura iri na, wani ya yi 70, wani ya yi 80, wani ya yi 30. Duk waɗannan shekarun gaba ɗaya sai su ga kamar wato kamar kwana 10 suka yi. Ana ma cikin wannan Allah sai ba mu labari, ai al'aqilul kamil shine iz yaqulu amsaluhum dariqatan, wanda ya fi su hankali, cikakken hankali a cikinsu, sai ce illa bistum illa yauma. Tattaunawa da suke tsakaninsu, ai ba kuma zauna ba sai yan kwana, kwana ɗaya tak, bai fi kwana ɗaya ba abin da kuka yi, wato ainihin liƙasari muddati duniya fi anfusihim yawmal ma'ad, saboda ƙarancin rayuwar duniya in an gwada ta da rayuwar lahira. Rayuwar lahira ta dindindin ce yan uwa, in an gwada ta, saboda mai li'anna duniya kullaha wa in takarrarat awqatuha wa ta'aqabat layaliha wa ayyamuha wa sa'atuha ka annaha yawmun wahid. Wannan rayuwar duniya da muke yan uwa, ko da kwanakin suna maimaituwa, ko ba jiya ba jiya, yau kuma yau, ba ta maimaitu ba. Ya ce ko da kwanakin suna maimaituwa, sannan ranaku na maimaituwa, sa'o'i suna maimaituwa, ga wata ma yana maimaituwa, ko Ramadan, duk wannan maimaituwa da yake ta yi a kan mu, ya ce ka annaha yawmun wahid, gaba ɗayan sun an gwada su da rana irin ta lahira kamar yini ɗaya ne. Wal haza yastaqsiru kafiruna muddatal hayati dunya yawmal qiyama, yasa kafirai za su taƙaita wato rayuwa da suka yi a nan duniya gobe kiyama in sun ji su kafirai kenan, tunda a duniya ba su tsina na komai ba, saboda haka sai su ga rayuwar kaɗan ce, kuma kamar uzuri suke so su bayar, ai mu kwanakin da muka yi kaɗan ne, to so kuke a ƙara maku in kun dawo za ku yi abin arziki ɗin?
Ai kafirci, yan uwa, Allah mu tsaya, wato mu yi addu'a Allah ya tsare mu da kafirci. Wa kana gharaduhum fi zalika, wato dar'u qiyamil hujjati alaihim li qasr mudda. Wasu ke wai su tunkuɗe su nuna kamar yanzu fa su yasa kamar suna da hujja kenan, ba su komai ba. Ina, ai ba haka ba ne ko? Shi yasa Allah madauki ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da kiyama za ta tsaya, a ranar mujrimai kafirai za su rantsi, yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a, sai rantsi mu fa ba mu zauna a duniyan nan ba sai abin da bai wuce sa'a ba, gairu sa'a, har rantsuwa za su yi. Allah ya ce kazalika kanu yufakun. Haka nan wato suka yi, suka sarrafa da rayuwarsu a nan duniya ba su daidai ba, da can ma haka za su sarrafa da wato maganar su mara amfani ko? A nan duniya sun bata lokaci, ba su bi Allah ba, ba su yi imani da shi ba, ba su bi manzo ba, ba su yi imani da shi ba, ba su yarda da Qur'ani ba, su yi aiki da shi ba. Kaga tasarifi kenan a rayuwa a banza. To haka kuma can za su yi tasarifin maganar su, su yi ta rantsa-rantsa na banza. Mu ba mu daɗe ba a duniya, ba mu fi sa'a. To rantsa-rantsan na me za a da ku ne yanzu ku yi shekaru masu yawa? Kuma hakan ne sa'a suka yi koko sun yi kwanaki ko sun shekaru? Ai shekaru suka yi ko? Yau ba Yahuda yana fata ma shekara 1000, ba ya san mutuwa. Amma duk wannan shekarun in suka je su gamu da azabar lahira sai su ga kamar ba komai ba ne. Allah ya ce wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Allah ya ce waɗannan da aka ba su ilimi da imani tare, ilimi da imani, ga imani sannan sun ilimi, sun rayuwa ta ilimi kenan a nan duniya ta bin Allah da manzo, sai su ce laqad labistum fi kitabillah, haƙiƙa kun zauna a duniyan nan, wato abin da yake cikin littafin Allah, Lauhul Mahfuz, abin da aka rubuta ma kowa, wato abin da zai na rayuwa, haka kuka yi ila yawmil ba'si, har zuwa wannan rana ta tashi da aka taho. Ba Lauhul Mahfuz na rubuta mana ba kowa, kuma a cikin iyayenmu duk an rubuta mana kwanakin da za mu yi a duniya, ranar mutuwa da kowa da inda duk an rubuta mana. To bayan da suka yi imani suka yi ilimi, sai su ba su amsa, ko kun rantse ba ku zauna ba sai sa'a, ce ina, ai kowa ba a rage mai ba daga abin da aka rubuta mai a Lauhul Mahfuz zai yi na shekaru. Shekara 20 za ka yi, 10 za ka yi, 30, 50, 60, 70, 100, kowa an rubuta ko ba a rage mashi ba. Kuna ganewa? Ku duba wannan duk bayani na Alƙur'ani. Allah ya ce fa haza yawmul ba'si, to wannan ranar tashi ce wacce kuke musunta a duniya. Ba ana gaya muku ba kuna cewa ina, ba wani tashi da za in an mutu shikenan. Eh, wa ma yuhlikuna illa dahar, kawai zamani ne, mun gama zamanin mu, zamanin ya kashe mu shikenan, ba wani magana za a tashi. To sai a ce musu wannan ce ranar da kuke musu nan, walakin nakum kuntum la ta'lamun, sai dai lallai ku mutane ne da kuka kasance ba kwa sani cewa za a tashi, za a yi hisabi, kuna ma musu, jahilci ya baibaye ku. Allah ka tsare mu. Wannan aya muhimmancin ta, Ibn Kasir ya kawo ayoyi masu yawa ƙarƙashin ta, saboda tashin kiyama a yau na ta jaddada mana da tauhidi, ɓangaren yadda da Allah da bauta mai shi kadai, da ɓangaren tashin kiyama, da ɓangaren yadda da mala'iku suna nan suna rubuta abin da muke yi. Waɗannan ɓangare na wato arkanul iman suna karanci cikin al'umma a yau. Mutum yana ta banna shi kawai, taɓargaza iri-iri, wanda da ya yadda za a yi wannan ba'as ɗin, za a yi kiyama, ba zai ba. A wata ayar cikin suratul Fatir, waccan cikin suratul Rum take, Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu raya ku ba har kuka kai lokacin da mai tunawa zai tuna? Wa ja'akum an-nadhir, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba? Ba mu raya ku ba ka kai lokacin ga kanan kana rarrafe, ga kanan ka fara tafiya, ga kanan ka fara zuwa makaranta, nursery, firamare, junior, senior, ka tafi har tertiary institute. Duk wannan ba abu ne da zai sa ka tuna wannan abin da aka yi maka. Mun raya ku raya wadda lokacin da mai tunawa zai tuna abin da aka yi mai a tsarin rayuwar shi. Ai ba rana ɗaya ka girma ba, a hankali a hankali ka girma har ka kai matashi, har ka balaga, har ka kai munzalin da duk ka kai abin da ka kai.
Shine shi Allah ke ce awalam nu'ammirkum, ashe ba mu raya ku ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, irin yadda mai tunawa zai tuna ya kalli kawai, ka kalle kan kalli kaina daga sadda na faru zuwa yanzu. Kuna ganewa da kyau? To haka kuma tunawa ta kaga da kana nan da girman ka kuma sai ka fara ƙasa. Eh, da da baƙin gemu ya fari, da can ba ma gemun ba gashin, kana matashi, duk haka nan tsufa kuma ya fara zuwa, ka fara raguwa. Duk wannan wai yadda mai tunawa zai tuna ne, ka tuna da ya kake. Waje a kuma nazir, kuma mai gargaɗi ya zo maku. Annabi ya zo ya gargaɗi, za ku mutu, za a tashe ku, za a yi waye komai. Nabi ya mana gargaɗi. Sannan mutuwa ma da ake mana a gaban mu ba gargaɗi ba ce? Yau wani ya mutu, wance ta mutu, wani yanzu aka gaya mana wani ainihin baban shi ya rasu. Kullum kullum wannan gargaɗi ne. Fazuqu, sai aka ce fazuqu fa ma lizalimin min nasir. Ku ɗanɗani abin da kuke musu na tashi da abin da za a yi maku a nan lahira, duk kun ƙaryata, to yanzu ku ɗanɗana shi. Fa ma lizalimin min nasir, azzalimai fa ba su da wani mai taimaka musu a wannan rana. Azzalimai da suka haɗa Allah da wani wajen bauta, wanda suka ta cinye dukiyoyin al'umma, suka yi ta damfara, suna cuta, duk sunansu azzalimai, ba su da mataimaki a ranar, dan ba beli, ba wanda zai zo ya tsaya maka a ranar sai aikin kan kayi. A wata ayar kuwa cikin suratul mu'minun Allah cewa yi kam labistum fil ardi adada sini, wai kwanaki nawa kuka yi ne a nan ban ƙasa? Za a ce masu mujirmai ɗin can, kwanaki nawa kuka yi a duniya? Ana ta gaya muku bi Allah, ku bi manzo, ku bi Qur'ani, ku gyara rayuwarku, ku daina cuta, ku daina ba daidai ba. To kwana nawa kuka yi ne a duniya? Zama nawa kuka yi? Adada sini, adadin shekaru ne. Qalu labisna yawman aw ba'da yawmin. Sai a'a, mu ai zaman da muka yi ko dai kwana ɗaya ne ko ma rabin kwana, ko yini ɗaya ne ko rabin yini. Ka ji fa ƴan uwa, a to ka gwama shi da kwanakin can da Nana. Kila kuma anan yayi adada sini, shekaru yayi, yana ta taɓargazar shi da ɓannar shi. Ana ce mai bi Allah, ya bi manzo, ya bi addini, yana ganin kamar mata kura mashi ake. Masu ma faɗin hakan ɗaukan su yake wawaye. Ka san haka ake ɗauka wani lokacin masu wa'azi, wai kamar rashin kuɗi ne yasa suke yi, rashin mulki ne, rashin wadata ne, inda da wannan ba za su yi ba. Wannan mummunar fahimta ce. Annabawa duk da suka yi wa'azi suka karantar, kana jingina musu talauci ne shi yasa suka yi? Ai wa'azi, duk al'umma da ba ta da mai mata wa'azi, wannan al'umma ta taɓi. Samun masu wa'azi cikin al'umma alheri ne, shine haske na wannan al'umma ɗin. Saboda haka in an gaya musu zai ce a'a, ai mu rabin kwana ne ko kwana ko rabin kwana muka yi. Sai a ce masu fas'alil adin, to ku tambayi masu ƙirga kwanakin, a mala'iku nan da aka sa maku, kowa da mai da ke ƙirga mai kwanakinsa, ko ba da mala'iku ba, raqibu atidu yana nan yana rubuta duk abin da muke, masu rubutu, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina, kowane akan muna suna nan akan mu, hafizuna masu kiyaye mu, sannan ko masu rubuta abin da muke. To sai Allah ya ce to kana musu ne kai kwana ɗaya kai a duniya ko rabin kwana? Sai a ce to fasalil adi, al'adi na masu addu kenan, ƙirga kwanaki. Ai kwanakin naka ba haka suke ba, na ƙirga su. Ah, ba ƙirga, kai ma kana ƙirga. Da can shekara ka ɗaya, biyu, kaza, yanzu ka san shekarun da kai. Yadda shi ɗan adam sanda yake yaro akwai son girma, a ce yana da shekaru. In kuma ya girma baya son shekaru. Ya ji mutum baya so a san shekarun shi, saboda yanzu shekarun kuma sun riga sun samu. Wannan ɗabi'a ɗan adam ne. To ba ka isa ka rage ba wannan shekarun da suke zuwa da kwanaki, fet fet tafiya suke ta yi. Numfashi na da naka kamar ruwa ne a kwano, ana ta ɗan kwasa, ana kwasa, ana taɓawa yau da kullum. Me zai yi? Wataran an zo ba abin da za a ɗiba cikin kwana, ya an kwarfe shi ya ƙare. Haka numfashin mu yake ya ƴan uwa. Ƙala ya ce ƙala illa bistum illa qalila. Sai masu ya ce a ƙara ba su amsa, sai ai ba ku zauna ba sai ɗan kaɗan zaman ku na duniya. Law annakum kuntum ta'lamun, da fa kun kasance kun sani cewa zaman ku na duniya ba wurin shantakewa ba ne, da ba ku miƙe ƙafa ba. Amma ina, sai kuka ɗauka kamar wurin tabbata ne. Na ma kana lubsukum fiha qalilan.
Zaman ku a duniya, komai shekarun da kai, sunan shi ƙalilan, kaɗan ne. Law kuntum ta'lamuna leko wato la'asartumul baqi alal fani. Da kun kasance kun sani, kuna ganewa, da kun fifita wanzajiya, kun bar, kun manta da ainihin ƙararriya. Wace ce wanzajiya? Ita ce lahira. Wace ce ƙararriya? Ita ce duniya. Bal tusiruna alhayata duniya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zaɓar rayuwar duniya, gashi kuma wal akhiratu khairun, lahira ita ce mafi alheri, wa abqa, kuma ita ce wurin wanzuwa. To shine da sun sani, mutane sai su zaɓi lahira, su riƙa fifita ta. Kai ta faɗi tashi, ya zan sami aljanna, ya zan sami lahira? Amma kullum faɗi tashin ka duniya, duniya. Kuma duniyar ba wai kana neman ta dan ta zama sababin samun lahira ba. Ita duniya ba a ce kar ka neme ta ba, amma ka zama ita ka shagaltu da ita ta hana ka neman lahira, wannan shine abin zargi. Ibn Kasir ya ce walakin tasarraf, wato tasarraftum fa ko fa sa'atum tasarrufa, sai kuka yi ta tasarrufi, kuka munana tasarrufin ku, faɗi tashin ku na duniya. Qaddamtumul hadir alfani ala da'im albaqi, kuka gabatar da wato na yanzu wanda ake a ciki, shine na duniya ƙararriya, kuka ƙyale wacce take dawwamammiya wanzajjiya, ita ce lahira. Wannan duk ƙarƙashin wannan Ibn Kasir yi mana wannan, na ga yana da kyau mu karanta saboda irin wa'azin da ke ciki. Mai Allah ya ce?
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Na'am.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Na'am.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Barakallahu fika. Kafin su waɗancan ayoyi da muka keto, a malamai suke cewa shi Alƙur'ani ambato ne ga wanda suke tunawa. Duk sanda ka manta, me zai tunatar da kai? To Ƙur'ani. Inda ka koma Ƙur'ani, to zai tuna maka. Da ka shagaltu da duniyan nan, ayoyin da muka karanto yanzu ka biyo ta kansu, za su tuna ma. To Ƙur'ani ambato ne, yan uwa. Saboda haka wato ainihin don yana ɗauke da hujjoji shi Alƙur'ani gamsassu da hukunce-hukunce na ayi ko a bari, sannan kuma wato da dacewa da rayuwa ta ɗan adam, komai zamantakewarsa, siyasarsa, tattalin arzikinsa, tsarin addininsa, komai yana cikin Alƙur'ani. Kuma Ƙur'ani ya dace da kowane wuri da kowane zamani. Ba za ka ce kai yanzu a Najeriya tsarin mu saboda ana demokuraɗiyya, ko kuma can suna mulki na soja. Ƙur'ani ko ina Ƙur'ani ya dace, sai dai in ba za a ɗauka ya aikin da shi ba. Saboda me? Shi yasa ya wajaba ga dukkan musulmi ya zama su miƙa, su sallama, su riƙe Alƙur'ani, su yadda da shi, su yi aiki da shi ɓangaren aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu, shine za mu zauna lafiya. A wancan ayoyi da muka karanto duk sun ƙunshi wannan. Abu na biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani wato ainihin don ya zama gargaɗi da bushara. Gargaɗi shine in kai kaza da kaza, wuta na nan, hukuba Allah na nan. In kai kaza da kaza na aikin da ake so, bushara kenan, to akwai aljanna. Ita ma za a shiga, za a dawwama, za a ji daɗi da mata da gidaje da ƙoramai da komai. Kaga wannan Ƙur'ani shi abin da ya ƙunsa kenan. Kun gane da kyau, ba wai Ƙur'ani ana karanta shi ne kawai saboda ɗaya da kewa ba, kamar yadda ake littattafai irin na Nobel ɗin nan da irin na wasan kwaikwayo da waye, a yi ana ƙyalƙyacewa da dariya ana waye, har a ɗauka wai da su ne za a yi wa'azi. Ba abin da za a yi maka wa'azi ya ratsa ka irin Ƙur'ani, domin shi cikinsa za ka ji abin da yanzu abin da muka keto kwanan nan na kisoshin annabawa, manzanni da al'ummominsu, har muka zo kan Musa alaihi salam, muka ji ba irin wa'azin da za a yi maka ya ratsa ka irin wannan. Saboda haka ya wajaba ‘yan uwa mu ya zama gaba ɗayan rayuwarmu shine imtisalu awamirillah, bin dokokin Allah sau da kafa da nisanta hana-hanansa. Wannan su ne suke baka siffa ta taƙawa, wacce kuma ita ce ake kira muttaqinan nan, su ne fa za su shiga aljanna.
To sannan wato karanta kwanaki da muka ji wanda kafirai za su yi, duk da yadda ko rayuwarsu ta tsawo a nan duniya, ko shekara 100 kafiri ya yi, gobe kiyama zai ga kamar kwana ɗaya kuma rabin kwana. Wannan duk abin da suke yi a lahira, wai su yi suke kamar suna ganin zai ba su mafita ko kuma zai sa a ji tausansu, ba su daɗe ba a dawo da su. Ba maganar dawa, 'yan uwa. Wannan kuma in ka gwada ga ko da rayuwar lahira da ta duniya, kai ma ka san duk kwanakin da za ka yi a na duniya ba wasu ba ne. Shi yasa ya ɗan uwa, da yadda za ka yi ana ha maza ha mata a wannan rana, kwanakin da muke mirgina da numfashin, maza maza mu nemi wancan kwanakin tabbatattu. A nan duniya ake neman lahira, yan uwa, ana ake neman aljanna. Ba sai ka mutu bai da kafirai sannan a yi ta nadama, riƙa cewa yaya a dawo da su duniya, a ce a'a, in an mai da ku za ku sake yi, ba za a duk wannan. To a nan mu guji wannan nadama, yan uwa, yanzu mu tuba. Sannan tabbatar da cewa wato za a yi busa ta farko da ta biyu. Aya da muka karanto busa ta biyu take nufi, wato za a yi don hisabi, sannan kuma don sakamako, wanda duk aiki na gari zai ga abin shi. Faman ya amal misqala zarratin khairan yarahu, zai ga kayan shi, ba za a tauye maka komai ba. Mu ya amal misqala zarratin sharran yarahu. To mu ƙoƙari mu ga khairan din a wannan rana. Sannan munin halin mujirmai da za su tsinci kansu gobe kiyama a wannan rana, wanda suka bijire ma Qur'ani, suka yi imani da shi, ana gaya masu su su yi imani ga Qur'ani. Kiristocin nan da zaka ga suke ta wahalar da kansu, wanda ma zaka ga matansu sun ɗan fi su ɗauka suke, dan wasu matan zaka ga su fa da gaske suke, kamar suna ɗauka addinin gaskiya ne. Ka ga mace ran Lahadi tun sassafe ta tafi coci, ta tasa 'yan 'ya'yanta, ta masu wanka, ita ɗauka take abin gaske ne, daidai ne, lada za ta samu. Musamman 'yan kiristoci na namu na arewa, saboda alaƙar su da arewa musulunci, suna musulmi, su ma wai suke kishin kiristanci. Ya ganta ta ma yara wanka, ta taso su, an taho za a tafi coci. Ta me za a coci? Menene a cocin? Waƙe-waƙe da 'yan raye-raye da sauransu, da fasto ya ta matsa idanu na karkarwa ta ƙarya. Waɗannan abubuwa kamata yi wallahi kiristoci ku dawo ku riƙe Ƙur'ani, watsar da wannan shirme, wallahi halaka ne, ba daidai ba ne. Wani ƙarshe ƙarƙashi shine tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda ake ba shi ƙissoshi na annabawan da suka gabata kamar yadda muka ji, da kuma ba shi labari na alkiyama, abin da zai zo nan gaba, da firgicin da ke cikinta da tashin kiyama. Malam ya karanto mana waɗannan ayyuka to yas'alunaka wa yas'alunaka, ya karanta ko? Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Wato suke, wato wa yas'alunaka, za su riƙa tambayar ka ko suna tambayar ka game da duwatsu. Fa qul, ka ce masu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai wato ainihin tafiyar da su tafiyarwa. Yansifuha, zai wato ainihin dagargaje su, ya nike su, a tafi da su, a narkar da su narkarwa. Fa yadharuha qa'an safsafa, sai ya zama ƙasa an batta ƙa'an, fili fetal, safsafan, ba komai a kanta, ba dutse, ba rafi, ba kwazazzabo, ba wani, ba kogo, ba duwatsu, duk ƙa'an safsafa. La tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wani tudu ba ko wani gangare ko wani kwari, duk ba za ka gani ba tattare da ita. Yawma idin yattabi'una da'iya, a wannan rana mutane gaba ɗayansu za su riƙa bin mai kira zuwa ga matattara. Aji fa yattabi'una da'iya la iwaja lahu, shi mutum a ranar ba inda zai bauɗe, ba inda zai kantare, ba inda zai ɓoye. Wa khasha'atil aswatu lirrahmani, wato ainihin a wannan lokacin wato dukkan a muryoyi za su rankwafa, za su wato su rankwafa zuwa ga Ubangiji mai rahama. Fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba sai raɗa, ba magana, sai dai ana tafiya sam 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 sam, motsi kawai na tafiyar ake ji, ba wani mai ɗaga sauti ya ce gashi ni ne wane, a'a ni shugaba ne, ni sarki ne, ni mai mulki ne, ni mai kuɗi, ni mai male, babu. Fala tasma'u illa hamsa.
Waɗannan ayoyi, Ibn Kasir ya ce abin da ya faru shine kafirai lokacin wani rudu suke so su kawo, wai suna ga kamar zai zama hujja, musamman na Makka. Kasan surar Makkiya ce, kasan Makka tana da duwatsu gingima gingima, musamman da can kafin yanzu. Da yanzu ana Nana ta famfatse duwatsun. Wannan duwatsun suke gani, sai suke cewa to wai wannan duwatsun idan an zo tashin kiyama su kuma ya za a yi da su? Ya za a yi da su? An ce yana cewa za a yi tashin kiyama ko? Don kiyama ta tashi, to wannan duwatsun ya za a yi da su? Shine wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka game da duwatsu. Faqul, sai ka ce da su, yansifuha rabbi nasfa, wato Ubangiji na zai tafi da su tafiyarwa, wato zai a share su sharewa. Malamai suka ce a nan duk inda yansi wa yas'alunaka ta zo an kaza, to amsa takan ce taka zo da ƙul ne kawai, babu fa'un ɗin nan. Ƙul ko yas'alunaka anil anfali, qul Anfal, qul, duk tambayoyin nan ka koma cikin Qur'ani. Wannan ya cikin tafsirin shi Qurtubi ya ce sai wannan ayar kawai ita ce ta zo da fa'u. Faqul yansifuha rabbi nasfa, ka ce masu wato Ubangiji na zai tafiyar da su tafiyarwa, za a share su sharewa kenan. Fa yadharuha qa'an safsafa, sai a bar ita ƙasa qa'an safsafa, ma'ana mustawiyan min al-ardi, sai a bar ta wani fili fetal a daidai waje da ta yi flat, ba wani can dutse, can gini, can gida, can soro, can hanya, can wata flat over, wadda babu, an share su. Wasu duwatsu da ka sake gani duk inda ka je ka gansu girman su, ka sa ko ranar da duwatsu ma ana tafiya ƙaramin jirgi zaka ji har motsi yake, saboda girman duwatsun yana tasiri ma jirgi a sama saboda girma. To dukkan su teku haka in kana tafiya ana tsallaka wasu tsibirai din, zaka jirgi na tangal-tangal. To duk irin waɗannan, ba can ruwa, can tudu, can kwari, can gangare, can duwatsu, can gine-ginen ku hawa 20, hawa 100, hawa duk yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai share su sharewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, a bar ƙasa fetal, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga iwajan ba. Al'iwaju shine ake ce shine bauɗewa, ta yadda ainihin wato a ce za a yi nan, shi mai kira da zai kira a je wurin, ya kira nan ne wajajen gada can, sai wani ya ce shi nan zai bauɗe ko zai makale, babu, ba inda la tara fiha iwajan. Ita ƙasar ba za ka ga ta ɗan mokaɗe can ba ko ta lotse can, wala amtan, ko wani tudu can ko gangare, babu. Ƙasar gaba ɗaya an yi ta flat da ita, kun gane? Yau ma izin ya tabi'una da'iya. Wannan duk an yi ne saboda mai shela zai shela, mai kira zai kira, mala'ika za a sa ya kira. Wannan mai kiran ya kira ranan, yan uwa, babu kurma, babu. Kuma a ranar aka ce babu wata, ba taurari, ba rana, babu haske, komai waɗannan duk an share su. Amma duk inda sautin aka yi, wannan mai sautin ya sauti, kowa nan zai tinkara inda sautin yake, ba wanda zai kasa gane wajen ya wani wurin. Shine can muka karanto a Maryam, asmi bihim wa absir yawma ya tunana, kai mamakin jin mutane da ganin su a wannan rana, yawma ya tunana, ranar da za su zo mana, ji Ubangiji. Ya tunana, wannan wurin mai kiran in yi kira kowa nan zai tinkara, zai ji, zai gani, ba magana wai ba zai ji ba, jin shi bai isa ba. Duk inda kowa yake a duniyan nan, na farko da na ƙarshe, manya da yara, tsofaffi da matasa, masu mulki da marasa mulki, masu kuɗi da talakawa, duk malamai da kowa a ranan sai ya ji wannan kiran, kuma sai ya zo. Shine tabi'una da'i la'i waje lahum. Kuna ganewa da kyau? Sai babu inda zai fanɗare. Wa khashatil aswatu lirahman, sautuka duk a wannan lokacin sun rankwafa zuwa ga mai rahama, Ubangiji mai rahama shi ake sauraro, me za a yi? Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da za ka ji a lokacin sai raɗa kawai. A sautul khafi, Ibn Kasir ya ce shine Ibn Abbas ya ce a sautul khafi, ba mai iya daga sauti yi magana da na kusa, daidai raɗa raɗa, saboda azabar da take gaban mutane wannan rana. Yan uwa, Allah ya sa mu ga da kyau. Ita ce yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi. Ranar da rai, ranar ba za ku iya, wata rai ba za ta iya magana ba sai da izinin Allah. Wa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar za a kasu biyu, akwai shaqiyai yan wuta kenan, akwai kuma sa'idai yan aljanna. Allah saka mu ciki. An nuna man lokaci, ku yi haƙuri, nan za mu tsaya. Haka Qur'ani yake, za a gangaro da karatu domin ga gaba yau la tanfa'u shafa'atu ko. To sai mu saurara, Allah ya kai mu gobe, ya raya mu, ya azurta mu da lafiya, sai mu ɗora insha Allahu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka sa Qur'ani ya zama gatan mu. Ayyukan da muke a wannan wata, Allah ka karɓa mana, da dukkan sauran lokaci na rayuwar mu, Allah ka masu albarka. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Eh, akwai ambassador, shi ma yau jikin ya dan yi mashi nauyi, bai sami zuwa ba. Da marasa lafiya, akwai wata baiwa Allah da take kwance ita ma, da wata ita ma da take ba ta da lafiya sosai, larura na ciwon zuciya, da ita kuma ɗayar an taɓa ma mata aiki a nonanta, abin da ya shafi yanayin kansa, ta sami sauƙi amma larurar tana damunta yanzu. To dukkan su dai suna buƙatar addu'a ku. Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗar su, Allah ya tashi kafaɗar su. Marasa lafiya mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda muka rasa ɗan uwa da aka ce rashin ɗan uwansa, Allah Ubangiji ka gafarta masa, Allah ya yafe masa. Yan uwanmu da suke wurare da ake azabtar da su a nan Maiduguri, muna roƙon Allah ya yaye masu, Allah ya ba su mafita, Allah ka yaye mana wannan ibtila'i. Da wanda ake masu nan Katsina da Zamfara da sauran wurare duka, muna addu'a Allah ka yaye masu. Mu kuma Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wannan wata ‘yantawa da gafara da rahama, Allah ka sa da mu a ciki. Wannan kwanaki da za mu shiga 10 ta ƙarshe, mun sani manzo sallallahu alaihi wasallam yakan daɗa ɗaura ɗamara, ya ƙara zage dantse, shi itikafi ma yake yawanci. Wannan kwanaki raya su yake da ibada. To mu ma ko ba za mu iya ba duka, sai mu kamanta wannan tahajjud da ake, mu yi ikhlasi, mu je mu yi shi da yi dan Allah, ba dan a ce ka je ba. Kuma ka yi ka dawo, ka yi abin da za ka yi na ka koma a yi sallar asuba da kai. Ba ka je ka yi ba kuma ka dawo ka kwanta bacci, ka kasa zuwa sallar jam'i ta wajibi. Wancan ya zama shirme kenan. Sannan mu riƙufa da addu'o'i. Wannan kwanaki ne na addu'a, tunda a cikinsu ne ake samun daren Lailatul Qadri. Sai mu dage da yawaita. Annabi yana ninka ibadarsa a cikin Ramadan gaba ɗaya fiye da sauran watanni, sannan yakan ninka a 10 ta ƙarshe fiye da sauran kwanakin. To haka mu ma za mu yi, ya ka daɗa, ya mu daɗa zage dantse, yawan sadakoki mu ƙara, yawan wato ainihin ƙiyamun laili, inda ana hizifi biyu ai huɗu wajen tsayawa ta dare. Ka daure, in ba ka da lafiya ka zauna kai a zaune, babu laifi. Ai ko kuma ka duk halin, amma ka ce kai za ka yi kwanciyar ka ba za ka yi ba, ko kuma ka je ka shagaltu, ka ƙi ba lokacin, ka ƙi saita lokatanka da rana, ka shagaltu da abin da dare zai yi ka kasa. Duk mai ƙoƙari mu gyara wannan. Annabi yana tada iyalan gidansa, duk wanda zai iya sallah. To mu ma mu tada iyalanmu, mazanmu da matanmu, mu je mu raya waɗannan darerai, domin muna da buƙata mai yawa wurin Ubangiji, ba buƙata ta neman rahamarsa da gafararsa da jin kansa da aljannarsa, ga kuma gefe guda neman ya yaye mana halin da muke ciki, ya azurta mu shugabanninmu, ya sa masu tausayi, su dawo su san nauyin da ke kansu, su ji tausayin al'umma, ya sa masu tausayi. Duk muna da buƙatar wannan. Mu roƙi Allah, shine mai canza komai, ya ba mu canjin da za mu iya samun sauƙi a rayuwarmu da addininmu da zamantakewarmu da yankinmu. Wannan addu'o'i mu duƙufa mu ta yi, sannan mu nemi haɗin kai na al'ummarmu, su haɗu kan gaskiya akan wannan addinin. 'Yan siyasanmu da masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu da malamanmu, a dawo a haɗa kan Ƙur'ani, a haɗa kan gaskiya. In ba haka ba, ƙalubalen da ke fuskantar mu yana da yawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.